Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau. Sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna 'Yan Uwana Ne, wanda Billy S. Fari ta wallafa. Sai ya kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna muna subscribe, kana kuma da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan Uwana Ne kashi na 62. A ɓangaren gidan Daɗi ma an yi biki an watse lafiya. Hajiya Kilishi kaɗai ce ta nemi haɗa fitina tsakanin Mam da Ummi, amma sai aka ci nasara wannan karon Mam bata biye mata ba, sai ma faɗa da suka yi kaca-kaca akan kada ta koma shiga harkar gidanta. Don Allah ta bata ta zauna lafiya da abokiyar zamanta don bata da wata matsala. To shine ran Hajiya Kilishi ya ɓaci, wai Mam ta ci mata mutunci cikin taron jama'a, don haka tun kafin taro ya watse ta harhaɗa ina ta ina ta kunya kunya ta tafiyar ta. Sosai Mam bata ji daɗin hakan ba lokacin da ta ga za ta tafiya ta yi ta bata haƙuri, amma ta ƙi haƙura. Ita kuwa Mam duk abin da yanzu zai koma tarwatsa farin cikin gidan aurenta ba ta son shi, sai yasa ta ƙi haƙura ta bar ta ta tafiyar ta. Ya Mahmud kuwa ba su koma gida ba sai bayan magariba. Basma na ta yi masa santin hotunan da suka turo mata na suna, tana faɗin da yanzu ita ma tana ciki. Kwana biyu da suna Umma ta tattaro ina ta ina ta ta koma Borno, tana yi wa Ummi sherin wai sai sun dawo suna idan ɗiya bata riga uwar haihuwa ba. Ummi dai in banda dariya ba abin da take yi take mata. Mom ce ta ce ai kuwa dai in kuma sun yi tare kin ga mun huta a mu, sai mu sha shagalin zuwa baba da ɗansa a duniya. Harara ta Ummi ta Umma na dariya, ita ma ta ce ai bari zaki ke ma inda akuya gaba ta sha ruwa to ta bayan ta ma a can za ta sha. Mai da ƙaimi zancen yayana ya har sai ya ga ke ma kin sama Basma ƙanne. Mai da ƙaimi zan ce yayana yayi ai sai ya ga ke ma kin sama Basman ƙane ko ƙanwa, kin ga lokacin idan Allah ya ba Batul sai kuma a yi uwa kwance ɗiya kwance. Gaba ɗaya suka sa dariya. Mom na faɗin Allah dai ya kiyaye, ki dai roƙa wa ƴar taki ita ma Allah ya kawo mata nata kamar yadda ya ba ƴan uwanta. Amma ina zan ji wannan muguwar fatan da kike min. Da haka dai suka rabu cikin farin ciki da nishaɗi da kuma ƙaunar juna. Ko da Umma ta iso ba ƙaramin farin ciki ta yi ba ganin yadda Mahmud ɗin ke ba Basma kulawa, don har wani fresh ta ga ta ƙara mata. Duk wata kulawa da tarairaya tare da soyayya ya Mahmud na nuna wa Basma. 100% ya yarda cewa yanzu yana jin soyayyar ta a wani ɓangaren na musamman a cikin zuciyarsa, kuma ita ma ta gamsu da hakan. Hatta abinci da wanka shi yake mata da kansa, duk wani abun da zai sa ta wahala baya bari ta yi sa. Gashi duk maraice sai ya fita da ita sun ɗan motsa jiki. Abin gwanin ban sha'awa. Hakan yasa ita ma Basma ta jajirce wajen ganin ta faranta masa. Dan da cikin ta yi bai hana ta ba Mahmud haƙƙinsa ba yanda ya kamata ba tare da ta ƙosa ko gajiyawa ba. Wanda hakan ne ya ƙara mata ƙima da daraja a idanuwansa, kuma har ta samu soyayyarta da bata taɓa tunani ba. Iya more rayuwa da soyayya sun yi ta a ɗan wannan lokacin, don kusan ma da shi Mahmud ya samu damar gwangwaje a amarcinsa. Yau sati 2 kenan cikin na uku da sunan yaron su ya Mahmud. Zaune suke cikin falo, Basma na cin farfesu ta aza ƙafafuwanta da suka ɗan kumbura a saman cinyoyin Mahmud yana ɗan mammatsa mata. A hankali cike da jin daɗi take cin farfesun, shi ma tana bashi a baki yana ci har ya kusa ƙarewa sannan ta daina bashi. Ta sa sauran a gefen filo ɗin kujera, hararar ta ya haɗe da cewa kai Ummu Little, wa kike ɓoye wancan da kika ɓoye a cikin bowl? Na umma na ne, idan ta dawo anguwa zan ba. Har kafin ta rufe baki ta ji kamar an tsikara mata allura a baya. Dan rintsa idanuwanta ta yi haɗi da cije baki sannan ta yi baya baya ta kwanta akan kujera. A lokacin idanuwan tana a rufe. Basma ti lafiya? Eh kawai ta iya faɗa tare da gyara kwanciyarta. Tun Basma na ƙoƙarin danna zafi da wani irin juyi da mara take mata har ta kasa. Jin bayanta ya amsa mata kamar zai karye yasa ta ce wash yaya. A ruɗe ya ajiye ƙafafuwan nata akan kujera ya yi waje fuskansa.
Wajen fuskanta yana faɗin, "Basma, lafiya ko haihuwar ce?" Cikin ƙarfin hali ta ce, "Ina tunanin haka," tare da sakin wata 'yar ƙara da ta sa Mahmud ruɗewa. Da sauri ya ciro wayar sa aljihu ya kira Umma yana faɗin, "Umma, ki yo sauri, Basma haihuwa za ta yi." Yana gama faɗin hakan sai ga Alhajin su ya dawo daga wajen aiki. Nan take ya Mahmud ya sanar da shi halin da Basma ke ciki. "Maza ka ɗauko ta mu je asibiti, bari in fidda mota, daman ban yi fakin ɗinta daidai ba." Da sauri ya koma cikin ɗakin sai ya sauya kayan da ke jikinsa, sannan ya sa hannu bibbiyu ya ɗauko ta yana kallon da gaba ɗaya nan take ta sauya kamar ba a Basma ba, sai faman cije baki take yi tana furta, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina." Can kuma sai ka ji ta ce, "Wash yaya, ki haƙuri, insha Allah ba abin da zai same ki, kin ji ko?" Ya faɗa daidai lokacin da ya fita da ita. Yana kawai bakin motar sai ga Umma ta shigo, hankalinta a matuƙar tashe, don dama ba wani nesa ta yi da su ba. Tana nan a cikin unguwar. Kama masa ita ta yi suka sa ta a cikin mota, sannan ya koma gaba ya shiga, ita kuma Umma ta tsaya baya tana riƙe da ita tana yi mata sannu. Da gudu Alhajin sai ya bar gidan har suka isa Hyper Specialist Hospital. Ko kaɗan Mahmud bai jira nan suka iso wajen ba, ya ɗauki Basma ya shiga da ita maternity yana kiran nurse. Da sauri suka ƙarasa wajen tare da riƙe ta suka ƙarasa ciki da ita. Sosai Basma na da dauriya, domin in ba addu'a da wash inda take faɗa idan ya zo babu abin da take yi. Cizon baki da ne ta yi shi ya fi a ƙirga kuma take kan yin sa. Wayar sai ciro ya kira daktan da ke kula da ita ya sanar da shi suna asibiti, Basma ce za ta haihu. Nan take likitan ya ce ya jira sa, ga nan zuwa. Ba fi minti 3 ba sai ga likitan ya iso, dama da yake yana kusa da ward ɗin. Ko ta kan Mahmud bai bi ba, ya wuce ɗakin da ya ga an kai Basma. Hankalinsa a tashe don ya san akwai matsala idan aka bari ta haihu da kanta. Yana shiga ya fara dudduba ta, ya ga haihuwa ce gadan gadan har ta kai 3 cm. Nan take yasa aka cike mata fayil akan za a shiga da ita emergency theater yanzu yanzu. Sannan ya fita inda su Mahmud suke tsaye shi da Alhaji da Umma. A gurguje musu bayanin cewa due to problem ɗin da take da shi na disorder ba zai yiwu a bari ta haihu da kanta ba, domin zuciyarta ba ta da ƙarfin da za ta iya ƙarfafa mata wajen naƙuda. Idan kuma aka ce a barta ta haihu da kanta, to fa komai zai iya faruwa da ita. Don haka dole za su yi mata tiyata don ceto rayuwarta da kuma abin da ke cikin cikinta. Fayil ɗinta ya miƙa ya Mahmud haɗe da cewa, "We need your sign here." Ya nuna masa wani ɗan layi inda zai sa hannu da ke jikin takardar. Jikin ya Mahmud na rawa ya sa hannu, sannan likitan ya koma cikin ɗakin. Gaba ɗaya jikin Umma da Alhaji sun yi sanyi jin abin da likitan ya faɗa. Barin Mahmud da sai faman safa da Marwa yake yana addu'a Allah ya sauke ta lafiya. Likitan ne suka ga ya fito da sauri, sai ga Basma wasu nurse sun biyo bayansa da ita bisa wani ɗan gado da ake tugawa. Da sauri Mahmud ya nufi wajensu tare da riƙon fuskanta yana faɗin, "Ki kwantar da hankalinki Basma, insha Allah babu abin da zai faru da ke." Manyan yatsunsa yasa yana goge mata hawayen da suka zubo mata tare da yi mata kiss a goshi ya ce, "Ina son ki, Basma." Bai rufe baki ba ya ji nurse ɗin sun ja ɗan gadon da sauri ganin yana shirin ɓata musu lokaci. Jiya yi ta riƙo hannunsa cikin juriya ta ce, "Na gode yayana." Sannan aka wuce da ita, yana biye da su sai faman faɗa mata ta kwantar da hankalinta, lafiya ƙalau za ta haihu insha Allah yake. Sosai ba Alhaji tausayi ganin yadda duk ya bi ya ruɗe. Ya je riƙo hannunsa haɗe da cewa, "Ka kwantar da hankalinka kai ma, kuma dukkan mu mu yi mata addu'a tare da fatan Allah ya sauke ta lafiya." Maganganu masu daɗi iyayen nasa suka shiga bashi ganin yadda hankalinsa ya tashi kafin su samu ya nutsu. Ciro wayar sai ya yi ya kira lambar ya Mahmud, bugu ɗaya ya ɗaga, yanda ya ji muryar sai tabbatar masa da akwai damuwa. Hakan ya sa nan take shi ma hankalinsa ya tashi. "Dan uwa, ga mu a asibiti, Basma za ta haihu amma an ce tiyata za a yi mata, please ku yi mata addu'a." Duk inda hankalin ya Mahmud yake sai da ya tashi, amma saboda kada ya karyar da zuciyar ɗan uwan nasa ya ce, "Kar ka damu ɗan uwa, za mu yi mata addu'a, kai ma ka yi addu'a sosai don ita ta fi buƙata. Wannan ba lokacin damuwa ba ne kaji." Daga kansa ya kamar yana gabansa kafin ya kashe wayan. Suna gama waya ya Mahmud ya kira Mom ya sanar da ita halin da Basma ke ciki, amma sai ya ɓoye mata zancen tiyata za a yi mata don ta tashi hankali ta ko zancen haihuwar ya faɗa mata ne saboda sanin muhimmanci da tasirin addu'ar uwa ga ɗanta don ta yi mata. Ba don hakan ba da.
Bari zai yi sai an haihu sannan su ji komai. Allah sarki uwa da ɗa. Mom na tsaye bata san lokacin da ta faɗi zaune akan kujera ba. Addu'a ta dinga jeruwa yayar ta tare da fatan Allah sauke ta lafiya. Sannan ta tashi ta faɗa toilet ta yi alwala ta fara nafilfili tana ci gaba da roƙawa yayar ta sauƙi wajen Allah. Ji take ina ma za ta iya zuwa ta karɓa mata wannan zafin naƙudar da ake ji. Tabbas ko a cikin 'ya'ya Allah ya sanya fifikon soyayyar wani ɗa akan wani. Gaba ɗaya cikin yaranta babu wanda ta fi so kamar Basma, kuma hakan ya samo asali ne tun tana ƙarama saboda tausayinta da ya zauna a ranta na rashin shan isasshen nonon da bata yi ba saboda cikin Batul da ya haifar da yin rurutsu a tsakaninsu. Rurutsa a tsakaninsu. Gaba ɗaya bakin ƙofar ɗakin suka koma shi da Suma sun kasa zaune sun kasa tsaye. Kowannensu bakinsa ɗauke da addu'a tare da fatan Allah ya sassauta mata kuma ya sa a yi aikin cikin sa'a. Jin irin nishin da Basma ke yi yasa suka ƙarasa shiga da ita ɗakin tiyata a guje. Suna shiga nan take aka sauya mata kaya, dama tuni an gama shirye-shiryen kayan aikin da za a yi mata tiyata da su. Cikin gaggawa aka ɗora ta bisa gadon, likitoci suka rufa mata. Ai kamar jira take ana ƙoƙarin yanka ta suka ji ta fara wani irin nishi mai ƙarfi da ke nuna cewa haihuwa ta riga ta zo. Kafin su ƙara wani yunƙurin ana duba ta sai dai suka ga kan jariri ya fara ɓullowa. Dole yasa gaba ɗaya nurse da doctors ɗin suka dakata suna kallon sarautar Allah. Banda juye-juye da cizon baki da addu'a cikin rai ba abin da Basma ke yi. Cikin ikon Allah ta ji wani irin nishi ya zo mata da ƙarfi da ya sa duk juriyarta sai da ta saki wata irin ƙara a lokacin. Sai ga kan jariri ya fito gaba ɗaya. Da sauri likitan ya zo ya ida taimaka mata aka ida ciro jaririn da uwa aka ba nurse ɗin da za su gyara shi. Kanta likitocin suka koma ganin gaba ɗaya ba ta motsi, ga saitin bugun zuciyarta baya tashi, numfashinta ma ya ƙasa gaba ɗaya. Nan take suka jawo oxygen suka shiga bata taimakon gaggawa. Sun fi minti 20 a kanta suna ƙoƙarin ceto rayuwarta kafin su samu numfashinta ya fara daidaita da taimakon oxygen. Zaune babban likitan ya faɗi lokacin da ta ga numfashinta ya dawo, don gaba ɗaya sun gama katsewa akan bata da rayuwa domin abin da aka yi gudu shi ya faru. Amma cikin ikon Allah sai ga numfashinta ya dawo fiye ma da yadda suka tsammani. Wannan wani irin sabon lamari ne daga Allah, suka ji wani ɗaya daga cikin doctors ɗin da Christian ne ya faɗa yana kallon na'urar da ke nuna adadin numfashin da daidaituwar buguwar zuciyar mutum ke yi. Mahmud kuwa da gudu ya nufi ƙofar ɗakin tiyata yana jijjiga a lokacin da ya jiyo ƙarar da Basma ta yi. Securities ɗin da ke tsaye a bakin ƙofar ne suka riƙe sa. Alhaji ya zo ya jaye sa yana faɗin, "Me haka za ka yi, Mahmud?" Nuna ƙofar ɗaki ya tare da cewa, "Alhaji, baka ji sautin ƙarar Basma ba ne? Don Allah ku bar ni na shiga na ga halin da take ciki. Na sani tana buƙatar kasancewa a wajen. Na tabbata za ta samu ƙwarin a wajen. Tana buƙatar kasancewa ta a wajen. Na tabbata za ta samu ƙwarin gwiwa sosai idan ta gane ni. Ba na son wani abu ya same ta ko kaɗan har sai ta tabbatar burinta ya cika a kaina. Alhaji, Basma tana matuƙar shan wahala a kaina. Ba na so kuma a ce ta sanadina yanzu za ta rasa rayuwarta." Ya ƙarasa faɗa hawaye yana zubo masa ga idanuwa. Ita ma kanta Umma kuka take saboda tausayin yarinya. Tabbas duk abin da Mahmud ya faɗa gaskiya ne. Akwai buƙatar Basma ta samu tabbacin soyayyarta a wajensa. Rungume sa Alhaji ya yi tare da ci gaba da rarrashinsa yana ba sa magana. Sai da likitocin suka tabbatar komai ya daidaita an gyara baby cikin wasu kaya overall blue color da asibitin ta tanada ga kowane jariri da aka haifa a asibitin a matsayin welcoming don taya murna da farin cikin su na zuwan yaron duniya kuma a hannunsu. Sannan suka fito ɗaya bayan ɗaya jiki a sanyaye aka bar sauran da za su ci gaba da duba lafiyarta. Da gudu Mahmud ya ƙaraso wajen babban likitan da da shi zai yi mata tiyata, yana tsaye da likitan da ke duba ta suna tattauna akan matsalar da Basma ta samu na collapse ɗin jijiyoyin zuciyarta, wanda ba sa tunanin ƙarfin da ya rage masu zai iya sa ta rayu fiye da kwana 10 a duniya. Cikin tashin hankali Mahmud ya ce, "Doctor, ina matata? A wani hali take yanzu?" Yana rufe baki ya ji wata nurse ta fito daga cikin ɗakin tana faɗin, "Ina mutanen Basma?" Ai bai jira amsa da doctor zai bashi ba ya nufi wajen nurse ɗin har suna rige-rigen tsakaninsu da su Umma waje wajen faɗin, "Gamu yawa ga wannan kuje a kawo yanzu." Ta sauka lafiya an samu baby girl. Ta miƙa masu takardar wasu magunguna da oxygen ɗin da za su je su kawo, sannan ta juya za ta koma ciki. "Don Allah nurse, ya mahaifiyar take?" "Alhamdulillah, ita ma tana lafiya, ku je ku kawo abubuwan da aka buƙata." Ta faɗa haɗe juyawa ta bar wajen. "Alhamdulillah" duk suka ce, amma shi jikinsa na bashi kamar akwai matsala. Koma wajen likitan da ke kula da ita amma sai ya samu gaba ɗaya ba sa wajen. Dole ya dawo shi da Alhaji suka je sawo kayan da ake buƙata.
Bayan sun dawo ne Umma ta kira Daddy take sanar da shi Basma ta haihu, an samu baby girl, amma har yanzu da ita har babyn ba a ba su damar ganin su ba, amma an tabbatar musu da duk suna cikin ƙoshin lafiya. Sosai ya farin ciki tare da addu'ar Allah ya raya ita kuma ya mayar mata da lafiyarta. Batul da ke zaune falo ta buka uban tagumi saboda safe yau gaba ɗaya ko da ta tashi haka kurum ta tsinci kanta cikin wani yanayi marar daɗi. Gaba ɗaya ta rasa me ke damunta. Ta ta kiran nan Bilbikisa, ita ma a ɓangaren nata ba ta jin daɗi, ko lecture bata fita ba. Shi yasa ta sa wayar ta a silent amma bata ɗaga ba. Tana zaune sai ga mami ta taho saman riƙe da Muhib, saboda gaba ɗaya yau bata gane ta ba. Shi yasa ta taho saman don ta duba ta ta gani ko lafiya. Tana ganin mami ta zame akan kujera haɗi da karɓar Muhib tana gaida mami. Murmushi mami da ke ƙoƙarin zama akan kujera tana faɗin, "Fatima, lafiya kike? Na ga duk yau ban ganki ba." "Lafiya ƙalau mami, yau jikina ne baya min daɗi." "Ayya, Ubangiji Allah ya sanya alkhairi kuma ya sauƙaƙa duk abin da ya tsananta. Amma ai ba zama zaki ba ki yi tagumi, idan zaki iya ki je ki yi alwala ki yi ko da raka'a biyu ne ko kuma ki karanta Alƙur'ani ki ji. Ina tunanin ko meye Allah zai yaye miki, kada ki yarda ki ba damuwa muhalli a cikin zuciyarki domin za ta yi nasarar tarwatsa maki farin ciki wanda ni bana fatan hakan a gare ki." Kan tana ƙasa duƙe tana wasa da hannun Muhib ta ce, "Insha Allah mami, yauwa ‘yata ko kefa Allah miki albarka, kin ga kawo wannan yaron kada ya ƙara maki gajiya." "Amin mami, na gode," ta ce. Sannan mami ta karɓi Muhib inda sai faman wangalewa Batul baki yake saboda ya san ita ce mai masa wasa da kuma kilba da kuma kula da shi. Tana fita ta tashi ta yi kamar yadda mami ta ce mata. Tana cikin karatun ne kiran mom ya shigo wayarta, da sauri ta ɗaga tare da cewa, "Hello mom, ina wuni?" "Lafiya ƙalau Batul, ya kike, ya mamin taku da Muhib?" "Duk lafiya ƙalau mommy." "Masha Allah, to ƴar uwarki ta sauka, an samu baby girl, yanzu haka tana asibiti, ku yi mata addu'a kin ji." Ai mom bata ƙarasa faɗa ba Batul ta sauka ƙasa tana faɗin, "Ye mami na, ƴar uwata Basma ta haihu." Da sauri mami ta fito ita ma cikin farin ciki tana faɗin, "Alhamdulillah ya Allah, Ubangiji Allah mun gode maka, Allah ya raya mana ita. Ashe halin da ƴar uwarki ke ciki yasa ke ma kike jin ki cikin wannan yanayin. Allah sarki, ƴan uwantaka kenan. A musulunci ya kasance duk abin da ya samu ɗan uwanka kai ma zaka ji tamkar ya same ka. Wannan shine ƙauna." Man nan fa suka yi ta murnar haihuwar tata. Mami kuwa na addu'a cikin ranta ita ma Allah ya gwada mata Fatima da ɗan nata sun samu nasu rabon mai albarka a nan kusa, don ba ta so ta yi ifli yarinyar ta ji damuwar hakan. Lambar Bili ta sake gwada kira, a cikin sa'a ta same ta ita ma lokacin suka gama waya da mom, ta sanar mata da zancen ya Basma ɗinsu ta haihu. Cike da farin ciki suka rigirgiyanta da junansu murna da fatan Allah mai wa yaransu da lafiyarta. Nan Bili ke sanar da ita yau da zazzaɓi ta ma ta tashi tun safe take, ko lecture ba ta samu ta tafi ba. Ashe yaya take ta ma naƙuda, suna ta dariya. Kafin ka ce me tuni labarin haihuwar Basma ya zagaya ko ina tsakanin 'yan uwa da abokanan arziki. Ummi kuwa ji ta ina ma a ce ita ma ta haihu saboda nauyin da cikin ta yi mata haihuwa ko yau ko gobe. Murna kuwa a wajen yaya Mahmud ba magana, nan take ya fara shirye-shiryen tafiya don duba halin da 'yar uwarsa ke ciki. Saboda matsuwa da ɗokin ganin ya isa da wuri, kai tsaye kuɗin jirgi ya biya ya sauke sa garin na Maiduguri. Babu yanda Farah ba ta yi da shi su je ta ba, amma ya ce a'a, ta yi haƙuri tunda ko 40 ba ta yi ba, kuma ai nan za a dawo da ita a yi suna. Sai bayan awa 7 da haihuwa Basma sannan aka ba su damar shiga wajenta, don ko jaririyar ba a kawo musu ba sai lokacin da suka shiga suka gane ta. Kallo ɗaya za ka yi wa Basma ka fahimci irin tsananin ciwon da take ciki. Ga oxygen ga bakinta da aka sa mata na biyu da na farkon ya don na farkon ya ƙare tuntuni. Gaba ɗaya tausayinta ne ya rufe yaya Mahmud, don tun ɗazu ya iso bai san lokacin da ya saka zubo masa a idanuwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya dinga faɗa, amma ina ina kasa tsayawa yayi wajen ya bar ɗakin yana kuka. Shi kuwa Mahmud ko ta kan bebin bebi ba ya riƙe hannunta a hankali yana kiran sunanta. "Basma, Basma, don Allah kada ki tafi ki bar little ɗinmu. Buɗe idanuwanki ki ga kyautar da Allah ya mana. Ki tashi ki gani Basma, gaba ɗaya Allah ya cika miki burin ki, yanda kike son bebin mu ta zo a haka ta zo. Dan Allah ki buɗe idanuwanki ji, kin ji Basmati?" Ganin ko motsa ba ta yi ba sai lumshe idanuwan ta kai da suke gani yana fita ya sauka a hankali ya sa Mahmud ya fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Da fasa Alhaji ya haɗe da cewa, "Be strong, my son." Ɗago kai ya yana kallon mahaifinsa kafin ya ce, "It is all my fault.
Ni ne silar shigarta cikin wannan halin, Abba, ta ya za a yi ba zan yi kuka ba? Whatever dai, haƙuri za ka yi mu ci gaba da yi mata don Allah ta shi kafaɗunta. Ƙananun kukan da jaririyar da ke hannun Umma ta fara yi ne ya maido hankalin Mahmud gare ta. Hannu ya miƙa wa Umma ta azo mashi ita, yana bin ta da kallo, gaba ɗaya yarinyar da shi take kama. Babu ta inda ta baro sa, ga ta babba tubarkalla masha Allah, kamar ba yau aka haife ta ba. Cike da soyayya ya bi ta da kallo, ya kara ta daidai saitin fuskar Basma haɗe da cewa, "Ki tashi Basma, ga little ɗinmu, ki sa mata duk sunan da kike buƙata, wannan alƙawari na ne." Matan ya kamata ka yi haƙuri, haka nan ka tashi ka je ka nemo wa yarinyar nan abin da za ta ci kafin mahaifiyarta ta farfaɗo, don da alama ta fara jin yunwa, Umma ta faɗa haɗe da karɓar yarinya a hannunsa. Daidai lokacin ya Mahmud ya dawo cikin ɗakin, idanuwansa jazo saboda kukan da yi. Nan Umma ta haɗa su ta yi ta ba su haƙuri kafin ta ce, "Ku biya gida, akwai kayan Nana a cikin wani pink trolley bag cikin wardrobe a ɗaki na, ku ɗauko. Sannan ka buɗe locker ɗin mirror, akwai dabino da ruwan zamzam, ka haɗo da su. In ya so idan za ku dawo sai ku biyo da feeder da kuma zuma, sai a fara bata magani." Tare suka fita, kowa ransa babu daɗi. Shi ma Alhajin suna fita ya fita, don an kira sallar isha, sai da ya yi sallah sannan ya wuce siyo musu abin da za su ci. Dama tun ƙarfe 1 da suka kawo ta babu wanda ya koma cin abinci. Ya rage Umma kaɗai ce zaune a wajen tana kallon yadda jaririyar gaba ɗaya ta kwakwashe ɗanta da ɗan uwanta Baba ƙarami. Lallai Allah da iko yake, duk wanda ya ga bebin aka tambayi waye mahaifiyarta zai iya rantsuwa ya ce Bilkisu ce, saboda yadda kamar da ta fitowa da su akan mahaifiyarta. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar.